Rundunar 'yan sandan jihar ta Jigawa ce ta musanta wancan labari da ya karaɗe shafukan sada zumunta, wanda sanarwar ta ce wancan bidiyo da ake yaɗawa wanda ke bayanin cewa gungun 'yan ta'adda ne suka shiga jihar da misalin ƙarfe 12:47 na dare ba gaskiya ba ne. Sanarwar da kakakin rundunar 'yan sandan jihar Jigawa SP Shisu Lawal Adam ya aiko wa GTR Hausa a daren jiya ta ce wancan labari ba gaskiya ba ne, domin kuwa binciken da suka gudanar ya nuna cewa mutanen da aka gani a bidiyon mambobin ƙungiyar masu aikin tsaro na zaman lafiya ne waɗanda aka fi sani da Hunters daga jihar Bauchi, waɗanda ke sanye da kayan aikinsu na gargajiya kamar bindigogin toka da kuma kwari da baka. Masu kallon mu, rundunar 'yan sandan jihar ta Jigawa ce ta musanta wancan labari da ya karaɗe shafukan sada zumunta, wanda sanarwar ta ce wancan bidiyo da ake yaɗawa wanda ke bayanin cewa gungun 'yan ta'adda ne suka shiga jihar da misalin ƙarfe 12:47 na dare ba gaskiya ba ne. Wanda wancan bidiyo dai kamar yadda kuke gani an gano tarin mutane ne masu yawa ɗauke da makamai haye a kan babura, wato ƙirar boxer kenan, sun biyo cikin birnin Dutsen inda suka nufi wani wuri da ba a sani ba. Sanarwar da kakakin rundunar 'yan sandan jihar Jigawa SP Shisu Lawal Adam ya aiko wa GTR Hausa a daren jiya ta ce wancan labari ba gaskiya ba ne, domin kuwa rahoto ne na ƙarya, yaudara da kuma yunƙurin tayar da hankalin jama'ar birnin. Haka kuma Shisu ya ce binciken da suka gudanar ya nuna cewa mutanen da aka gani a bidiyon ba 'yan fashi ba ne, mambobin ƙungiyar masu aikin tsaro na zaman lafiya ne waɗanda aka fi sani da Hunters daga jihar Bauchi, waɗanda ke sanye da kayan aikinsu na gargajiya kamar bindigogin toka da kuma kwari da baka. Haka kuma ya ce tawagar ta kasance tana kan hanyar dawowarta ne daga wani taro da suka gudanar a yankin Cece Sabuwa da ke ƙaramar hukumar Ringim a lokacin da aka ɗauki wancan bidiyo. A don haka ne rundunar ta buƙaci jama'a da su yi watsi da wancan bidiyo baki ɗaya, domin kuwa yana ɗauke da bayanan ƙarya waɗanda za su iya haddasa tashin hankali da firgici a tsakanin mazauna birnin Dutse. Har ma 'yan sandan suka shawarci jama'a da su kasance a cikin shiri da lura tare da bayar da duk wani rahoto ga ofishin 'yan sanda mafi kusa da su dangane da duk wani motsi da suke ganin ba su gamsu da shi ba. Kwamishinan 'yan sandan jihar Jigawa CP Tahiru Muhammad ya tabbatarwa da jama'ar jihar aniyar rundunar wajen kare rayuka da dukiyoyinsu, tare da kira ga kowa da kowa da su kwantar da hankalinsu kuma su ci gaba da neman halak ɗinsu ba tare da wani tsoro ba. Har ma ya buƙaci su ci gaba da ba da goyon baya ga 'yan sandan da sauran hukumomin tsaro ta hanyar samar da dukkan wani bayani da ya dace kuma a kan lokaci. A ƙarshe rundunar ta jaddada ƙudurinta na zama daram wajen tsare zaman lafiya da kuma doka da oda a lungu da saƙo na birnin. Rahoton kenan, Bashir Ahmad Gasau daga kafar taku ta GTR Hausa.